A cikin ziyarar da ƙungiyar mata malaman asibitin karkara ta jihar Katsina, Association of Female Community Health Workers, ke kaiwa ƙananan hukumomin jihar Katsina ƙarƙashin shugabancin Hajiya Zainab Abdulhadi Tafashiya, yau ma sun ziyarci ƙaramar hukumar Rimi domin ba da tallafi ga mata. A ranar Laraba 22 ga watan biyu shekarar 2023, ƙungiyar ta kai ziyarar domin ba da tallafin ga matan ƙaramar hukumar Rimi, gami da faɗakar da su akan mahimmancin zaɓar jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. Kayan tallafin da aka raba sun haɗa da allurar rigakafi, tazarar iyali, duba marasa lafiya da ba su magunguna kyauta. Ƙungiyar ta yi ma mata masu ciki da masu shayarwa da dama ayyukan kiwon lafiya kyauta a ƙaramar hukumar ta Rimi. Da take gabatar da jawabinta, Hajiya Hauwa Umar Da, wadda ta samu wakilcin shugabar kiwon lafiya ta ƙungiyar Dikko Jobe Consultative Forum, Hajiya Umma Mahuta, ta ce.
Muna neman alfarma a gare ku cewa jibin nan za a yi zaɓe, saboda haka muna neman alfarma ku da amincewa ku cewa kamar yadda Zainab ta ce, mai tsintsiyan nan dai ita za a zaɓa.
Allah shi yarda.
Sama da ƙasa insha Allah. Bayan sati 2 kuma za a zo ga zaɓen gwagwaran Katsina Dr. Dikko Umar Radda da 'yan majalisun shi. Idan aka zaɓe shi da 'yan majalisun shi da APC, to kun ga ba mu da matsala jihar Katsina. Kamar yanzu aka zaɓi Tinubu da Audu Soja da Usmaniya da duk wani wanda zai tahi. That is senator da member na House of Reps. To in aka zaɓe su, insha Allah zaɓen na gaba na sati 2 shi ma ba za mu samu matsala ba cikin yadda Allah. Ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa wannan taro ya tashi lahiya.
Da take gabatar da jawabi akan makasudin taron, shugabar ƙungiyar APCOA ta jihar Katsina, Hajiya Zainab Abdulhadi Tafashiya, ta ce.
Kiwon lafiya muke yi, masu shayarwa muna da kaya na tazarar iyali. Za mu yi muku jawabi, idan kun amince kuna so ku kira mazajen ku, in sun amince za mu ba da komi na tazara a yi muku. Masu ciki mun masa awo, mun ba su magani. Kuma yanzu za mu yi masa alkhairi. Su ma masu 'ya'ya za a yi masa alkhairi, ko ba haka ba? Saboda haka ɓangaren ciwo, in yaro bai lafiya ko uwa, ga magunguna, ga kayan gwaji, za a gwaza, za a ba da magani kyauta, ko ba haka ba? Saboda haka kullum dai aikin da muke kenan kan ɓangaren mata da ƙananan yara. Su ma maza akwai allurar rigakafi na maza kamar ta corona in suna so.
Ita ma da take jawabin godiya a madadin matan ƙaramar hukumar Rimi, uwar gidan shugaban ƙaramar hukumar Rimi, Hajiya Karima Lumar Rimi, ta ce.
Za ku duba na matan Rimi yadda suke fitowa, haka kaɗai ya isa a san za a kai ga nasara a Rimi insha Allah. To mata, ga shi nan dai jam'iyya mai tsintsiya ce take wannan abubuwa na alkhairi, kuma Muslim to Muslim ticket kamar yadda mama ta yi bayani. Kun ga wannan abin alfahari ne ga musulunci da musulmai insha Allah, sai ku fito ku dangwala mu tsintsiya ga baki ɗaya.
Haka zalika taron ya samu tallafin ƙungiyar Dikko Jobe Consultative Forum ƙarƙashin shugabancin Hajiya Hauwa Umar Radda, ta ba mata kyautar turamin zannuwa da man shafawa da omon wanki, jikkar goyo gami da jikkar haihuwa. Ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da'awa na ƙungiyar Dikko Jobe Consultative Forum, Hajiya ta Madina, ta yi faɗakarwa akan mahimmancin zaɓar musulmi da musulmi, kuma ta ja hankalin mata akan su fito domin zaɓar jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. Taron ya samu halartar kansiloli da sauran al'umma maza da mata. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.